Jami'an Ukraine sun ce hare-haren da ya faru cikin daren jiya Laraba 19 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2025 wanda Rasha ta kai, sun ritsa da manya-manyan tashoshin samar da wutar lantarki da wasu muhimman sassa da ke da alaƙa da sufuri. Hare-haren da dakarun Rasha suka kai cikin daren Laraba, wanda Ukraine ta tabbatar da sun yi mummunan illa ga tashoshin samar da lantarki da wasu muhimman ababen more rayuwa da ke da alaƙa da sufuri. Hakan yana nuna yadda yaƙin ke komawa wani sabon salo na matsa lamba ga rayuwar fararen hula. A watannin baya-bayan nan dai Rasha ta ƙara mai da hankali akan kai farmake-farmake gine-gine da ke da alaƙa da wutar lantarki, jiragen ƙasa da kuma cibiyoyin sufuri domin rage ƙarfin Ukraine wajen jigilar kayan aiki da kuma wato tallafi da ƙasashen yamma ke tura musu. Wannan salo yana da tasiri ƙwarai da gaske mai girma ga al'umma, domin duk wani farmaki kan cibiyar wutar lantarki ko tashar jirgin ƙasa yana nufin katsewar wutar jama'a da kuma tsaida jigilar abinci, magunguna da ma kayan agaji zuwa yankunan da ake buƙata. Ga Ukraine kuma, waɗannan farmake-farmake yana iya ƙara matsa lamba ga tsaron ƙasar, musamman lokacin sanyi da suke fuskanta, wanda ke da buƙatar wutar lantarki fiye da kowane lokaci saboda tsananin sanyi da za su fuskanta a nan gaba. Haka kuma yana iya kaiwa ga wani sabon salo na Rashan da za ta ƙoƙarin nuna a cewa tana da ikon daƙile komai da zai shiga Ukraine ko da inda bata mallake shi ba a halin da ake ciki yanzu. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amari?